لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والتوحيد الخالص هو لباب الرسالات السماوية، والتوحيد الخالص هو لباب الرسالات السماوية كلها وأساس الملة الحنيفية. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. أيها المسلم، الإخلاص تاج العمل، والإخلاص تاج الأمل، ومن أشرك مع الله غيره فالله أغنى الشركاء عن الشرك ولا يرضى لعباده الكفر. وفي الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا فأشرك فيه معي غيري تركته وشركه. لقد ضاعت آمال المرائين وخاب سعيهم وفضحوا في الدنيا ولم يجدوا لهم في الآخرة جزاء حسنا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فاحذر الرياء والسمعة، فإن أول من تسعر بهم النار يوم القيامة المراؤون بأعمالهم، كما قال صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى إذا كان يوم القيامة ينزل إلى العباد ليقضي بينهم وكل أمة جاثية، فأول من يدعو به رجل جمع القرآن، ورجل قتل في سبيل الله، ورجل كثير المال. الحديث رواه الترمذي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine makaɗaici da kamala da kuma wanzuwa, shine wanda ya kaɗaita da ɗaukaka da girma, shine abun siffa ɗaukaka da kuma sunaye kyawawa. Ubangiji ta'ala ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, lahul mathalul a'la, yana da siffofi wato ainihin madaukaka. Ubangiji ta'ala shine wanda ya tsarkaka daga dukkan waɗanda suke kamanceceniya, wato Allah ta'ala baya kama da kowa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ubangiji ta'ala babu wani abu irinsa. Ina gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imomin da ya yi mana ya jibinta mana. Muna shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna shaidawa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, shine masanin sirri da ganawa. Muna shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzonsa ne, wanda aka aiko shi da tafarki wanda yake fari da kuma shari'a wanda take fara. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku a bisa tafarki wanda yake fari, darensa kaman yininsa, babu duhu, babu mai karkacewa ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda yake halakeke.
Shikenan sai mutane suka fada cikin shirka, suka dinga yin wasu nau'o'i na ibada wa wani Allah subhanahu wa ta'ala, suka bauta wasu mutane daban ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba, ko wasu abubuwa daban ba Allah ba. Shikenan daga nan haɗin kansu ya wargaje, kalmominsu suka rabu. Kafin a aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da can mutane suna kan tauhidi. Daga baya, bayan tafiya ta yi tafiya, shedan ya zo ya roɗi wasu jama'a waɗanda suna da wasu bayin Allah na gari, waɗanda waliyan Allah ne. Sai shaidan ya zo ya ce musu, wa'innan mutanen ya kamata ku yi mutum mutum ɗinsu, wato ku yi gumakansu, domin in kun gansu ku dinga tina su, kuna ƙara tsoron Allah. Shikenan sai suka zo suka yi mutum mutum ɗin wa'innan mutane. Su sun sani cewa mutane ne ba abubuwan bauta ba, amma bayan sun rasu da 'ya'yansu da jikokinsu da suka zo, sai shaidan ya zagaya ya ce, to ai iyayenku suna bautawa waɗannan mutanen ne, wa'innan su ne abun bautan. Sai suka bar bautan Allah, suka bar bautan Allah subhanahu wataala, suka dawo bautan waɗannan gumaka. Kaga shaidan ne ya ruɗa su, ya sa su bautan gunki. Ubangiji subhanahu wataala ya aiko annabawa suna masu albishir ga dukkan wanda ya amsa musu da aljanna, suna masu gargaɗin waɗanda suka bauɗe musu, suka saba musu da wutar jahannama. Kuma Allah ta'ala ya yi haka ne saboda kada mutane ya zama suna da wata hujja kuma bayan tafiyan manzanni, wato baka da wani dalili. Allah ta'ala ya aiko maka annabi da zai gaya maka menene shirka, menene tauhidi, domin ka tabbata akan tauhidi. Idan ko ka faɗa akan shirkan, to baka da wata hujja da zaka gaya Allah ta'ala cewa Ubangiji ta'ala bai aiko maka manzo ba, wato ya ɗebe maka hanzari, ka ɓata ne a bisa wato basira. Shi yasa idan an jefa 'yan wuta ranar alkiyama za a ce, alam ya'tikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Manzo bai zo muku wa'azi akan cewa shirka yana kai mutane zuwa ga wutar jahannama ba? Sai su ce, laqad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Sai su ce, ai manzo ya zo mana, sai muka karyata shi, muka ce ba abin da Ubangiji ta'ala wato ainihin ya saukar. Saboda aka karyata manzanni shi ya jefa su cikin shirka, da rashin bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shi ya jefa al'umma a cikin shirka. Saboda haka in ka fada wuta, mala'iku za su tambaye ka, manzo bai zo maka ba ne? Sai ka ce lalle ya zo, amma ban bi abin da ya zo da shi din ba ne. Kaga kai da kanka ne ka je ka bata. Ubangiji ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga wannan al'umma wanda take rayuwa a cikin jahiliya na jahilci, lokacin da babu addini, ana bautan gumaka, ana bautan gumaka manya da ƙanana, kowa yana aiki da hankalinsa, babu wani addini da yake yawo a bayan ƙasa sai ragowar addinin Annabi Isa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma sun kasance a cikin ɓata, makauniyar ɓata, wanda ba su san ma menene Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Suna nan akan shirka, ita ce asasin addininsu, gumaka su ne iyayen gijinsu. Sai manzo Allah subhanahu ya kira su zuwa ga addini wanda yake madaidaici, shine addinin musulunci, wanda ya tsaya akan dalilai da suke nuna Ubangiji subhanahu wataala shine kawai abun bauta. Ayoyin Alqur'ani suka bayyanar da wannan addini, dalilai da hujjoji suka tabbatar da shi. Amma duk da haka wasu har yanzu ba su gane ba, suna bautan wasu abubuwa daban ba Ubangiji subhanahu wataala ba. Ya ku mu'mine bayin Allah, ku sani kaɗai ta Ubangiji ta'ala da ibada shine asalin addinin musulunci, kuma shine yake mallake da dukkan al'amuran musulmi. Idan babu tauhidi, to komi na musulmi ya wargaje. Sallan ka aikin banza kake yi in dai baka da tauhidi ta ce. Abin nan, aikin hajjin ka aikin banza ne, zakkan ka Allah ta'ala bai zai karɓa ba, azumin ka Allah bai zai karɓa ba. Duk abin da kake na ibada, idan tauhidi bai zauna ba, Ubangiji ta'ala ba zai karɓe shi ba. Wa zalika al-islamu wal furu'u tasihuhu bidunihi mamnu. In dai babu musulunci, to duk wani abu da zaka yi na ibada bai da gurbin zama. Saboda haka mu gyara imanin mu, mu gyara tauhidin mu. Sannan tauhidi, saboda shine aka kafa alƙibla, wato alƙibla da muke kallo mu yi sallah ita ce ɗakin Ka'aba. Aka assasa addinin musulunci akan tauhidi, shine farkon abin da Ubangiji ta'ala ya umarni da shi a cikin Alƙur'ani. Yace, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bauta wa Ubangijin ku wanda ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda suke kafin ku, domin ku kasance masu tsoron Allah. Wannan aya tana cikin farkon Suratul Baqara, tana umarni da wato a kaɗaita Allah ta'ala, kada a masa shirka. Sannan kuma hani daga shirka Shine farkon hani da Ubangiji ta'ala ya Alqur'ani ya ce: "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, kada ku masa shirka, kar ku bauta masa tare da wasu abubuwa daban, alhalin kun san cewa shirka haramun ne. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa mafi girman abin da Ubangiji ta'ala ya umarni da shi shine tauhidi. Mafi girman abin da Allah ya hana shine shirka. Allah ta'ala ya ce ku bauta masa, kada ku yi masa shirka da wani abu. Ba a shiga addinin Musulunci sai da bayyanar da kalmar tauhidi, ita ce kalmar la ilaha illallah. Da ita ne musulmi yake shiga cikin addinin Musulunci. Sannan ita ce kalmar da ya kamata ta zama ta ƙarshe da zai faɗa idan ya zo barin duniya, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku laƙana wa masu mutuwan ku la ilaha illallah. Ya zama ita ce kalma ta ƙarshe da zaka faɗa, kamar yadda ita ce kalma ta farko da zaka faɗa domin ka tabbata mai imani. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkan wanda maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, to ko shakka babu zai shiga aljanna. Hakika hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Abdullahi bin Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani laifi ne yafi girma a wajen Ubangiji subhanahu wataala, sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Shine ka sanya wa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Ma'ana ka bauta wani abu tare da Allah subhanahu wataala, ka riƙi wani ko wani abu a matsayin abun bauta, babu laifin da yafi wannan girma. Sai ce to sannan kuma sai wanne? Sai ce sai kuma ka kashe rai ko ka kashe ɗanka domin tsoron kar ya ci abinci tare da kai. Wato ka kashe ɗanka kana tsoron kada ainihin ya jawo maka talauci. Wato kisan kai bai kai shirka wato ainihin laifi ba. Abin da ke bi ma shirka a laifi shine kisan kai. To yanzu inda mutum zai zama ɗan ta'adda, ya kashe wannan musulmin, ya kashe wannan, ko ya ɗauki ɗansa ya sa wuƙa ya danne shi ya yanka shi, da duk duniya ana masa ganin mahaukaci ne ko mutumin banza ne. Amma sai gashi yanzu mutane suna zuwa masallatai suna sallah, amma kuma suna yin shirka, kuma ana ganin cewa waliyai ne ko kuma bayin Allah ne na gari, saboda ba a ɗauki shirkan wani abu ba wanda kuma ta fi kisan kai haɗari, ta fi kisan kai domin za ta fidda kai daga musulunci ne gaba ɗaya. Kuma idan ka mutu akan shirkan za ka dawwama a cikin wutar jahannama har abadan abada. Allah bai zai gafarta maka ba, kuma in ka shiga wutar jahannama ba za ka fita ba har abadan abada, babu kai babu shiga aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duka wanda ya Allah ta'ala shirka, Allah ya haramta masa aljanna, kuma ba zai shiga aljanna ba har abada, makomarsa wutar jahannama ne, zai dawwama a cikin ta. Saboda haka Ibnu Qayyim yana cewa shirka akwai na zahiri, ita ce babban shirka, ka kiyaye wannan shirka din, domin wannan shirkan za ta kai ka tabaro ka, za ta dawwamar da kai a cikin wutar jahannama. Shine ka riƙi wani kishiya wanda za ka dinga bauta masa, ko dutse ne ko mutum ne, sannan kuma ka dinga ɗaga hannu kana roƙonsa, ko kana ƙaunar rahama a wajensa, ko kana tsoron azabar lahira daga wurinsa, ko kana son sa kamar yadda ake son Ubangiji subhanahu wataala. In kai ɗaya daga cikin wannan, ka fita daga addinin Musulunci. Duk wanda zai ɗaga hannu ya roƙi wani ba Allah ba subhanahu wataala, ya bashi arziki ko ya bashi ɗa ko ya biya masa wata buƙata wanda Allah ne yake yi, to ya fita daga musulunci ko da yana salloli guda biyar. Kuma idan ya mutu a haka bai tuba ya dawo musulunci ba, wutar jahannama zai shiga. Saboda addu'a ibada ne, ba wanda ake yi wa ibada kuma sai Ubangiji ta'ala, shine ita ce ma'anar la ilaha illallah. Haka nan dukkan wanda yake tamanin aljannansa a wajen wani ba a wajen Ubangiji ta'ala ba, to shi ma ya fita daga musulunci kuma zai dawwama a wutar jahannama. Allah ta'ala zai fushi da shi, bai zai bashi aljannan ba, don aljannan ta Allah ne kuma ya je yana neman ta a wajen wani. Wanda yake tsoron azabar lahira daga wurin wani, wani ne yake ga zai tseratar da shi daga wutar jahannama, wannan mutumin ya yi shirka kuma ya fada kafurci, kuma in ya je lahira zai shiga wutar jahannama ya dawwama a ciki ba zai fita ba, saboda Allah ta'ala shine mai aljanna da wuta, shine kawai zai kare ka daga shiga wuta, wani bai isa ya kare ka daga shiga wutar jahannama ba. Idan kai haka ka yi shirka. Idan ka so wani irin son da ake wa Ubangiji subhanahu wataala, to shikenan nan ma ka yi shirka, ballantana ka so shi sama da yadda ake son Allah, ka fita daga musulunci. In ka mutu a haka baka da musulunci ba, in ka shiga wutar jahannama ba za ka fita ba. Saboda Ubangiji ta lace wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya ce duk wanda ya riki wani yana son sa kamar yadda ake son Allah, to yayi shirka, ya ɗauke shi shine abun bautansa. In ya shiga wutar jahannama ba zai fita ba. Ya ku ƴan uwa masu imani, shiriya shine mafi girman abun da mutum zai nema. Babu abun da zaka nema a duniya kamar ainihin shiriya. Shi yasa kullum a sallar ka kake cewa ihdinas siratal mustaqim.
Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Kullum abin da kake faɗa a Fatiha kenan, saboda babu wani abu da zaka nema sama da abin da ya shafi shiriya akan addinin Musulunci. Sannan samun shiriyan kuma shine mafi ɗaukakan abin da za a baka. Duk duniya ba abin da za a baka mafi alkhairi kamar a baka imani, kamar a baka tauhidi cikakke, kamar ka zama bawan Allah mutumin kirki. Babu wani mulki ko ilimi ko dukiya da za a baka wanda ya kai wannan daraja. Saboda haka kenan wannan shine fiyayyen abin da zaka nema idan dai ka san me kake yi, fiye da yadda zaka nemi duniyar ka. Ubangiji ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah ma yake cewa Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma ba ba da imani sai ga wanda yake so. In ka ga mutum yana da imani ingantacce, to Allah ta'ala yana son sa ne. Sannan ka samu aqida ingantacciya wanda babu shirka a ciki, babu bidiyoyi, to wannan aqidan ita ce aqidan da za ta amintar da kai daga dukkan wasu abubuwa masu tsanani a duniya da lahira. A nan duniya kana samun nutsuwa ne idan kana da aƙida ingantacciya wanda babu shirka a cikinta. A lahira za ka samu aminci, ka kuɓuta daga azabar Allah idan ya zama kana da wato imani ingantacce, tauhidi cikakke. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, wato ba su cakuɗa tauhidinsu da shirka ba, to Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan su suke da aminci a duniya da lahira, su suke da kwanciyar hankali, su suke da aminci daga azabar Allah a nan duniya da kuma lahira. Kuma waɗannan su ne waɗanda suke shiryayyu a nan duniya. Idan kana neman mutum wanda yake shiryayye bawan Allah, to shine wanda yake akan tacaccen tauhidi, ingantaccen tauhidi wanda ba a surka masa wato shirka a cikinsa ba. Babu hasaran da ta wuce wato hasaran imani. Hasaran imani ba a fansanta da kowane irin abu. Duk dukiyar da ka je da ita ka mutu ka bari a nan duniya, ko da me za ka bayar, Ubangiji ta'ala ba zai yadda ya karɓa ya dawo maka da imanin ka ba in ka riga ka yi asaransa. Za ka shiga wutar jahannama ne ka dawwama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce hakika waɗanda suka kafurta suka mutu akan kafurci, ba za a karɓi wato ko da za su da cikin ƙasa na zinari, ba za a karɓa ba domin su fanshi kansu. Duk abin da za su bayar, ba abin da za a karɓa wajen a ɗauke musu azabar wutar jahannama. Babu wani sassauci da za a musu ko da da ƙwayan zarra idan dai mutum ya mutu yana shirka ko yana kafirci. Saboda haka babu abin da ya fiye maka kamar gyaran imaninka, kamar gyaran tauhidinka. Ya kai mumini, ka sani saboda tauhidi ne aka gina ɗakin Ka'aba, wanda mutane daban-daban zamani bayan zamani suke zuwa suna ziyartansa, suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya Allah, mun amsa maka. Ya Allah, kai kaɗai ne, kai ne abun bauta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Wannan shine abun da mahajjata suke faɗa idan sun je aikin haji, shine taken aikin hajjin su, wato tauhidi ne da kore dukkan wani shirka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulka la sharika lak. Saboda haka kore tauhidi shine gaba, sannan tabbatar da wa kore shirka shine a gaba, sannan tabbatar da tauhidi. Ubangiji subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'an da ake yi a ranar Arfa. Mafi alkhairin abun da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga kalmar tauhidi ne. Babu wani annabi da ya zo da wani abu sama da wannan. Babu wani annabi ko manzo da ya zo da wani abu sama da kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wato ba abota da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne kuma ba shi da abokin tarayya. Ubangiji ta'ala ce haƙiƙa mun aiko wa kowace al'umma da manzo da annabawa, sannan muka umarce su su gaya wa al'ummansu ku bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai kuma ku nisanci ɗagutu, shine duk wani abun da ake bautawa ba Allah ba. Ya kai musulmi, ka sani ikhlasi, yin aiki don Allah, shine kambin aikinka. Dukkan wanda ya aiki wa Allah shirka a ciki, wato yana yi kuma yana riya don wani ya yaba masa, ko ya ga yana yi, ko ya zo yana faɗa wani mai ƙoƙari ne, wani bawan Allah ne, to Allah ta'ala ba ruwansa da wannan aikin. Saboda sai barka da wanda kai tarayyar da shi, ko wanda ka gani, ko wanda kai don ya gani din ya je saka maka, kuma ba zai iya saka maka ba. Saboda Allah ta'ala ba zai taɓa yadda bayan sa su yi kafirci ba. Hadisi ya tabbata, hadisi kudusi, Ubangiji ta'ala ya ce ni ne mafi wadatan duk wani wanda za a haɗa ni da shi a aiki. Duk wanda ya wani aiki sai ya sanyo wani a ciki don ya gani, don ya burge shi, ya ce zan bashi da shirkansa, in bashi da wancan ya je saka masa, kuma ba zai iya saka masa ba har abada. Saboda haka dukkan abin da kai Idan dai ba don Allah ba ne, to ka sa ƙaramin shirka a ciki, Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Haƙiƙa dukkan burin masu riya ya tozarta, ba za su samu burinsu ba, kuma ayyukansu ya tabe, za a kunyata su a nan duniya da lahira, ba za su samu ainihin sakamako mai kyau ba. Kuma dukkan aikin da suka yi, an je lahira za su gan shi kamar koran taba ne abun koran taga ne abun shekewa. Sai ka ɗauka kana da wani aiki, sai ka je lahira a sai munafuki ne kai, ba don Allah kake ba, sai ka ga aikin ka neme shi ka rasa. Kaman a ɗakin ka ne rana ta shigo, kana gani kaman ƙura, in ka kai hannunka ba abin da za ka iya kamawa. To haka Allah ta'ala zai nuna musu ayyukansu, sai sun zo farfajiyar kiyama sai su ga babu aikin, a sai shirme ne suka yi, ba don Allah ta'ala suka yi ba. Sai Allah ya ce ku koma ku yi, ku je ku tambayi waɗanda kuka yi aikin saboda su, kuka tare kuka min tarayya da su, ku je su saka muku, kuma ba za su iya wato ainihin saka muku ba. To da haka dukkan wanda ya aiki don riya ya sani cewa ya tabe. Ya ku yan uwa musulmi, mu kiyaye riya da kuma yin abu domin aji, domin farkon waɗanda Allah ta'ala zai fura wutar jahannama da su, su ne waɗanda suke riya a cikin ayyukansu. Kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, hadisin Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar alkiyama ta kasance, Allah ta'ala zai sauka zuwa ga bayinsa domin ya musu hukunci, kuma kowace al'umma a wannan lokacin tana durƙushe, kowa ya shiga tashin hankali yana durƙushe akan gwiwansa. Sai ya zama farkon wanda za a kira shine mutumin da Allah ta'ala ba shi alkur'ani. Sai a tambaye shi a ce, ya mun baka alkur'ani, me kai da shi? Sai ce, ai ban gushe ba, dare da rana ina karantawa. Sai Allah ta'ala ya ce, ƙarya kake yi, ka karanta ne don a ce kai makarancin alkur'ani ne, ka iya alkur'ani. Mala'iku ma su ce ƙarya kake yi. Sai Allah ya umarni a ja shi, a riƙe kafansa, ana jan fiskansa, a je a sa shi a wutar jahannama. Haka nan idan malami ne mai karantar da al'umma, mun baka ilimi na addinin musulunci, ya kai da shi? Sai ce, ya rabbi, ai ban zauna ba, dare da rana ina karantar da al'umma. Sai Allah in don yake, sai Allah ta'ala ce, ƙarya kake yi, kai ne don a ce kai mai ilimi ne, to an faɗa. Mala'iku su ce ƙarya kake yi, kai don a ce kai mai ilimi ne. Sai Allah ta'ala ya umarni da shi, sai a ja kafansa, fiskansa tana jan ƙasa, a je a jefa shi a wutar jahannama. Sannan na biyu shine mutumin da ya je aka kashe shi fi sabilillahi, ya je yaƙi, ya nuna jarunta, ya nuna ƙoƙari a wajen yaƙin har ya mutu a wurin yaƙi, wanda jama'a suna ganin kamar ya samu shahada ne ma, shi kan aljanna ne kai tsaye zai tafi. Sai Allah ta'ala sai ya tambaye shi ta da shi ranar kiyama, yaya na baka ƙarfi, na sanya maka jarunta, ya kai? Sai ce, ai ban gushe ba, ina ta jihadi don ɗaukaka addininka, ina ta jihadi har na mutu na yi shahada. Sai Allah ta'ala ya ce, ƙarya kake yi, kai ne don a ce kai jarumi ne, don a ce kai baka da tsoro. Mala'iku su ce ƙarya kake yi, kai ne don a ce kai jarumi ne. Sai Allah ta'ala ya umarni da shi, shi ma a ja shi ta ka ta ka ana jan fiskan sa har a je a jefa shi a wutar jahannama. Sai kuma a zo a kira wanda yake da dukiya mai yawa, mun baka dukiya, ya kai da ita? Yace ai ba inda na rage, duk wata ƙofa da na gani wanda za a ba da taimako fi sabilillah sai na ba da dukiyata. Allah ta'ala ya ce ƙarya kake yi, kai ne domin a ce kai mai kyauta ne, kai mai sadaka ne, kai mai taimakon addini ne, ba don Allah kai ba. Mala'iku su ce ƙarya kake yi. Sai Allah ta'ala ya umarni a jashi, a riƙe kafansa, ana jan fiskansa, a je a jefa shi a wutar jahannama. Wa'annan guda uku, manzo ma ya ce su ne awwalu man tusa'aru bihim nar. Yace wa'annan guda uku su ne farkon wanda za a fara fura wutar jahannama da su. Dukkanin su sun yi ibada, sun yi ƙoƙari, amma ba don Allah suka yi ba. To su ne wutar jahannama za ta karya da su, su za a fara jefawa kafin a jefo wato ainihin sauran mutane. To da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye yin riya. Riya yana lalata ayyuka. Ubangiji ta'ala ce bai umarci bayinsa ba face su bauta masa shi kaɗai, suna masu tsarkake addini don shi, sannan su bi addinin musulunci miƙaƙƙe, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Allah ta'ala ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake wato ainihin miƙaƙƙe, addinin musulunci wanda babu shirka a ciki kuma babu riya a ciki. Idan ka kuɓuta daga shirka babba da ƙananan shirkoki, su riya da rantsuwa ba da Allah ba, to addinin ka ya zama tacecce, shine wanda zai amfane ka ranar kiyama, zaka shiga aljanna, kuma in ka shiga har abadan abada ba za ka fita ba. Ibadallah, inna Allaha amarna bis salati was salami ala khairil bariyya, wa qala azza min qa'il: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي السبطين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه الجليلة والدقيقة يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.